الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyan Yara da Matasa. Shiri ne wanda aka tsara shi musamman domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kamar yadda nake gaya muku a kullum, wannan shirin ya ƙunshi fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo muku da matasan, wani lokaci kuma yara ne ƙanƙanana, wani lokaci kuma madaidaitan yara ne. To alhamdulillahi, a yau muna tare da manyan matasa waɗanda suke gaban aure, saboda abin da za mu tattauna a kai yau abu ne wanda ya shafi aure. Amma kafin mu faɗa cikin wannan shirin, zan so kowannensu su gabatar mana da kansu. Zan fara da ɓangaren dama. Malama, za ki iya gaya mana sunanki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Hawwa'u Yakubu Yusuf.
Masha Allah. To Malama Hawwa'u, muna yi miki maraba da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Adam Bello Karufi.
Masha Allah. To Malam Adamu, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Yusuf Ahmad Usman daga Nasarawa Jahu.
Masha Allah. Malam Yusuf, muna yi maka maraba da zuwa. Kamar yadda kuke gani, masu kallon mu sun masu manyan bakin mu sun gabatar da kansu. To muna yi musu barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Kamar yadda na gaya muku kuma, waɗannan manyan baƙi da kuke gani dukkansu suna shirin yin aure. Daga wanda za ta yi aure nan da wata 4 ko nan da wata 5, sai kuma malam shi kama za mu Malam Adamu za mu iya ce mishi ango, don nan da kwana 2 za a ɗaura auren shi.
Insha Allah.
Sai Malam Yusuf, insha Allah, shi kuma nan da sati 2. To Allah ya nuna mana nan da sati 1 ne ko?
Sati ɗaya.
To nan da sati 1, yi haƙuri. Allah ya kai mu rai da lafiya, Allah kuma ya sa a yi shi a sa'a. Kamar yadda na gaya muku, yau abin da za mu tattauna a kai da waɗannan matasa masu albarka, tattaunawa za mu yi akan shirye-shiryen da suke yi akan bikin aurensu. Za mu fara da Malama Hauwa'u. Za ki iya gaya mana me kike shiryawa akan bikin aurenki, me kike shiryawa a cikin shirye-shiryen da kike yi na aure? Me da me kike yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
A shirye-shiryen dai da nake yi na aure dai, zan iya cewa a cikin kashi 100 an gama kashi 50.
Masha Allah.
Saboda duk lokacin da ka tambaya ka sadaki a sa rana, shi yasa aka yanke ranaku aka sa wata 7. Saboda kar a zo a samu matsala daga fanni na ko fannin su a nema a ƙara lokaci.
Haka ne.
Shi yasa aka saka shi da rata. Kuma alhamdulillah dai yanzu dai shirye-shiryen dai da ake yi dai a cikin kashi 100 dai an gama dai kashi 50. In Allah ya yarda.
To kamar su menene abubuwan da kike shiryawa? Kayan fita biki?
Eh to gaskiya dai Bikina ba wai za a yi wani event ba ne gaskiya zan ce wai ga kayan da zan yi.
saye-saye.
Event ɗin da zan yi abu ɗaya ne, shine walima. Kuma walima dai kowa ya sani ba wani kayan da za a ce za a je a nema a wani guri ko a je a nemo shi mai tsada ko wani abu ba ne. Shi ne.
To banda wannan ba wani shiri kenan da kike yi?
To sai kayan gida kuma da za a saka a gida, fannin falo, ɗaki da kuma kicin.
Masha Allah.
Kuma Allah ya yarda an gama da wannan fannin.
To masha Allah. Za mu koma ɓangaren ango. Na riga na sa mishi wannan suna tun da nashi nan da kwana 2 ne. Malam ango, ko kuma in ce Malam Adamu.
Na'am.
Me kake a cikin shirye-shiryenka na aure? Su menene abubuwan da kake shiryawa?
To alhamdulillah. Zan iya cewa cikin kashi 100 kan yanzu an yi kusan kashi 99.
Kai ma.
Ko in ce an yi kashi 100 ma.
Eh, Malam ya riga ya shirya.
Tunda dai abin da ya Abin da ya rage kawai yanzu a je a yi taron ɗaura aure ne. Insha Allah ta'ala a bayar a karɓa a shafa fatiha a So kafin nan dai akwai abubuwa da yawa da na yi.
Lafiya, masha Allah.
Wanda gaskiya ba zan iya tuna wasu ba.
Masha Allah.
Saboda kin ga yanayin yadda aure ya zawo a irin zamaninmu da kuma irin society mu da muke ciki a yanzu. Aure ya dawo wani abu ne wanda yake very big abu haka.
Gaskiya ai initially dama it's big.
Ta yanda Yawa wani lokaci mutum in ya fara wani abun ma sai ka ji abun kaman sai ka ce ya fita maka daga da ba don addini ba ne.
Sai ya baka
So.
So a gaskiya tun daga kai sadaki, not kai sadaki, tun daga maganar tambaya da maganar ainihin kai goro kenan na na gani ina so. Mun yi wannan tun a baya, around ina ji October kenan last year. So muka zo daga baya kuma the same October ɗin aka kai sadaki. So initially an so da a yi auren tun kafin shekarar can ya ƙare, 2021. So amma saboda issues haka here and there, sai aka ƙara. So bayan nan na zo na haɗa lefe, kayan lefe na yi komai da komai, ina tsammanin a watan 2 ne ko watan 3, watan 3. Na gama haɗa kayan lefe na kai. So bayan nan kuma na zo na samu wurin zama. Na yi ƙoƙari wurin zama aka gyara, aka yi duk abin da ya kamata, aka yi furnishing, aka gama. So mun riga da mun gama wannan. Yanzu dai abubuwan da muka yi of recent shine maganan kuɗaɗe dai da ba a rasawa. Maganan amarya, kuɗin lalle, kuɗin kitso, yauwa, kuɗin wane ne, kuɗin wane ne. So waɗannan abubuwa su ne wanda muka yi kwanan nan. Sai kuma ɗan maganan walima da ita amarya za ta yi, da kuma mu fannin mu maganan reception, that is immediately after an yi ɗaura aure kenan insha Allahu. So wannan shine abin da muka yi thus far.
Masha Allah. To masha Allah, bari mu koma kan Malam Yusuf. Malam Yusuf.
Alhamdulillah, shiri kusan an gama da a ce ma insha Allah. So shirye-shiryen aure dai abu ne wanda yake buɗaɗɗiya ga kowa wanda ya riga ya san shirin aure bai wuce kamar shi yanda angon kwana biyu ya faɗa, kai goro, kai sadaki, sai Yauwa, yanda yake dai normally.
Na al'ada ne.
To alhamdulillah, duk waɗannan gaɓoɓin dai an wuce su, alhamdulillah. An saka kuma ranar aure. Tunda an saka ranar aure kuma saura kawai a jira ɗaurawa ne. Shirye-shirye kuma alhamdulillah babu ina ga shirin da ya rage yanzu so far.
Masha Allah. To Allah ya ida mana nufinmu na alkhairi, Allah kuma ya tabbatar mana da abubuwan da muka yi ƙuduri a kansu. To zan sake komawa gare ki Malama Hauwa'u, a ganinki ko kuma in ce a tunaninki ko kuma a yanayin da kika shiga yanzu na kina gaɓan shiga wani rayuwa. Wani shiri ne kike ganin ya kamata a ce kowane wanda yake da niyyar yin aure ya kamata ya yi a wannan yanayi, ko kuma ke kike ganin wannan dole dole ya kamata a ce kin yi shi a rayuwarki na shiga?
To alhamdulillah. Na farko dai abin da ya kamata, musamman mu fannin mata. Ya ce mata in ta ga an kai tambaya, an kai sadaki, ta ga ai ta riga bai dace tun da mun riga da mun tsayar da wanda muke so kuma muke so mu aure su.
Bai dace
Bai kamata ana ganin muna tsayawa da wasu a zuba mana ido a bar mu ba. Ya kamata mu kama kanmu, mu kama mutuncinmu, tunda zaman aure za mu je mu kuma wani sabon rayuwa ne wanda ba mu san ya yake ba, wanda akwai ƙalubale da yawa a cikinsu. Wanda yau ka shiga ne tukuna za ka san ya yake. Duk yanda mutum zai kwatanta maka shi ko zai gaya maka ba sani za ka yi ba.
Sai ka shiga.
Sai ka shiga sannan ka san menene yake ciki. Sannan ya kamata mu riƙe addu'a shine farko, mu ta addu'a Allah ya dawwamar da mu, ya zaunar da mu idan mun yi auren ne, ya ba mu ikon haƙuri da zama da juna.
Masha Allah. To kun ji dai masu kallon mu, Malama Hauwa'u ta ce shiri na musamman wanda ya kamata ma'aurata su ringa yi shine kai wanda za ka yi aure ko kuma ke wanda za ki yi aure, ku sani cewa kun riga an ba ku waɗanda za ku aura, saboda haka bai kamata ku ringa kula wasu a waje ba, kuma iyaye ma bai kamata su ringa barin 'ya'yansu su ringa hira da wasu ko su kula wasu bayan an ba da su. Bayan haka kuma ta ce abu na farko da ya kamata ma'aurata su ringa yi shine su dage da addu'a. Su dage da addu'a don neman zaman lafiya da kuma neman guidance a cikin aurensu a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ba mu ikon aikata dukkan waɗannan shawarwari da Malama Hauwa'u ta ba mu. Zan koma wurin Malam Yusuf. Malam Yusuf, a ganinka ko kuma in ce a cikin shirye-shiryen da kake yi, menene kake ganin shiri ne na musamman wanda dole ne kawai duk wani ma'auraci ya kasance ya yi shi kafin ya yi aure?
Eh to kusan shirin da ma'aurata ta fannin maza kenan ya kamata ya zama wajibi a kansu shine su san hukunce-hukuncen aure da haƙƙin da mutum zai ɗauka a kan shi wanda da bayi da shi. So ina ga gaskiya yana da matuƙar amfani mutum ya san cewa tunda zai zo Aure zai shiga wani gaɓa ne Zai shiga wani sabon fanni ne na rayuwa.
na rayuwa.
So ya kamata ya san cewa yanzu an ɗauko wani responsibility ne aka ɗaura masa a ƙarƙashinsa, wanda kamar zan ce kulawa kenan. So a matsayin miji, ko in ce ango wanda yake ƙoƙarin yin aure, ya kamata bayan shi kulawa da yake ƙarƙashinsa da kuma fannin lafiyanta da su sauransu, sutura, Komai da komai dai da ya shafi wato shi fannin zamantakewa na aure.
sutura da sauransu.
And after that kuma miji ya kamata, ko in ce ango ya kamata ya san cewa wannan abu da zai yi ya ɗauke shi a matsayin ibada zai yi, ba abu bane wanda zai yi shi na burgewa ko na sha'awa.
Masha Allah.
Misali, matasa da dama, saboda mutuwan auratayya yanzu da yake faruwa, Mostly akan ɗaura auren akan gaɓan wani manufa ne daban, ba akan addini ba.
Da yayi yawa. Manufa daban, ainihin manufan da addini ya tanada.
So hakan yakan kawo lalacewan aure a yanzu da yake faruwa yanzu haka. So ni dai shawaran da zan bayar a nan shine, shi wanda yake da niyan aure ya ɗauki abun kamar salloli biyar da yake yin su a rana, ya ɗauke su a matsayin ibada.
Haka ne.
To insha Allah ina ga in dai ya riƙe shi a haka, zai iya tafiyar da al'amarin gida insha Allah.
Masha Allah. To kun ji dai masu kallon mu, Malam Yusuf ya ba mu shawari mai kyau wanda ni ma gaskiya ya ja hankali na. Ya ce a matsayinka na wanda za ka yi aure, to ka sani cewa ibada za ka yi kamar yadda kake yin salloli guda biyar, to shi ma duk wannan ɗawainiya da yake kanka na ciyar da mata, wato ta ɓangaren maza kenan yake magana, da kuma tufatar da ita da kuma ilmantar da ita da sauransu, kamar salloli biyar ne da kake yi a rana. Saboda haka gaskiya wannan shawari ne mai kyau da ya kamata mu ɗauka kuma mu yi shi a lokacin da muke, mu sa wannan ƙudurin a zuciyarmu a lokacin da muke da niyyar yin aure. A wannan gaban za mu koma kan Malam Adamu. Malam Adamu, za ka gaya mana shirye-shiryen da ya kamata, ko kuma shirye-shiryen da in ce personally wani shiri ne wanda kake ganin kai ya kamata musamman ka yi shi a wannan gaba, ko kuma in ce ka riga ka yi shi don yanzu kai kam saura kaɗan ka ce assalamu alaikum.
Na'am. To gaskiya shirye-shiryen kan da yawa. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, mafi muhimmanci a cikin waɗannan shirye-shiryen shine mutum ya san shi kansa auren menene shi, that is a ɓangaren addini kenan, tunda addini ne, ibada ce. So mutum ya yi ƙoƙari ya sani, in bai sani ba ya samu malamai, ya je gaban su sanar da shi ko kuma magabata, haƙƙoƙi da ya rataya a kansa, that is haƙƙoƙin matan kenan, shi miji, haƙƙoƙin da ya rataya a kansa, ya san waɗannan haƙƙoƙin kuma ya yi ƙoƙari ya ɗauka wa kansa cewa duk abin da ya kamata wurin tabbatar da wannan haƙƙoƙin zai yi, Zai aikata su.
Ya aikata.
Yauwa, bayan nan kuma shine sai maganan abin da ya shafi a ɗaya daga cikin haƙƙoƙin, kamar yadda ake faɗa a koda yaushe, maganan ciyarwa, maganan tufatarwa, maganan samar da wurin zama, maganan shayarwa, maganan lafiya na matarsa, dukkan waɗannan suna kan shi ne. Dole ne mutum ya shirya kuma ya sa wa ransa cewa waɗannan abubuwan a kan shi suka rataya, kuma dole ne yi wannan. Bayan wannan kuma sai kuma maganan ainihin wato kamar yadda Manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa aure wanda ba a tsawwala a cikin shi ba shi ya fi albarka. To sai mutane su yi ƙoƙari wurin kiyaye dokokin Allah wurin gabatar da auren nan, tunda ibada ce. Maganan kaɗe-kaɗe, maganan raye-raye, maganan events unnecessarily, mutane su yi ƙoƙari su kiyaye, su yi ƙoƙari kada su yi wannan. Don haka shi yasa ni na ɗauka wa kaina cewa duk waɗannan abubuwan ba zan yi ba, insha Allahu ta'ala.
To masu kallon mu, kun ji shawarwarin da Malam Adamu ya bamu. Ya ce a karon farko ma ya kamata idan za ka yi aure ka san menene aims ɗin aure, menene abubuwan da ya sa ma za ka yi auren. Ka sani cewa ibada ne, kuma ka yi ƙoƙarin sauke waɗannan haƙƙoƙin da yake kanka na aure. Sannan kuma duk wasu abubuwan da are uncalled for, kar ma ka fara yin shi a cikin aure saboda kar ka saɓa wa Allah. To za ku kula cewa ina ta tambayan su kan cewa menene shirye-shiryensu na aure. Dalilin da yasa nake so in tambaye su kuma in san ra'ayoyinsu akan wannan gaban, Shine yawanci shirye-shiryenmu, musamman mu Hausawa a nan nahiyar Arewa na Najeriya, abubuwan da suka gaggaya mana, ba tare da sai na maimaita su ba, su ne shirye-shiryen da muka fi yi. A gaskiya ba mu cika ɗaukan shiri na zuciya, ko kuma in ce psychological shiri da ya kamata ma'aurata su yi a lokacin da za su yi aure ba. Kamar misali, zuwa yin karatu ma musamman akan aure. Wani lokaci ma idan ka yi wa mutane maganan karatu ko kuma counseling kafin aure, sai wasu su yi mamaki, to ma me aure ne ban sani ba, wanda ina gani, na gani 'yan uwana sun yi, ina gani na tashi a cikin shi, to meye amfanin wani counseling? Wasu gaskiya ba sa ganin yana da amfani. Shi yasa nake ta tambaya, nake ta insisting akan shirye-shiryen da suke yi. Zan tambaye ki, Malama Hauwa'u, tsakani da Allah, yanzu a cikin shirye-shiryen da kike yi, kin taɓa zuwa wani, kin yi registering a wani organization ko kuma wani body wanda ake counseling na ma'aurata, wanda ake koya musu tarbiyya na zamantakewan aure?
Ban yi ba.
Masha Allah. Me yasa baki ba?
Eh to, gaskiya ni ban ma kawo wannan tunanin kwata-kwata a raina ba.
Masha Allah.
Sai a cikin azumi da ke na shiga itikafi na da wata malama ne.
Idan ɗaga muryanki.
Wata malama zan ce ne muke hirar cewa ta ji zan yi aure. Sai take tambaya na kamar tambayan da kika mun. Sai na ce mata gaskiya ban yi ba, ta ce to gaskiya mu iyaye muna da matsala.
Ya kamata.
In za mu aurar da yara ba mu zaunar da su ko kuma mu sa su a cikin wani wurin da za su je su samu tarbiyya na zamantakewan aure, ko mu muna gani za mu aurar da yara ne. Sai ta ce mun to bayan sallah za ta sa ni a wani organization inda zan je ta koya, a koyar da mu fannin zamantakewan aure.
To dama wannan ba abun mamaki ba ne a ɓangaren mata. Gaskiya duk da cewa, duk da ƙarancin enrolling kanmu da muke yi a shiri na musamman akan aure, za ka dai samu mata, ba wai don son kai ko wani abu ba, don wannan shine reality ɗin da yake faruwa. Akan samu kaɗan daga cikin matan ma, kaɗan daga cikin mata waɗanda suke enrolling kansu ko kuma iyayensu suke enrolling ɗinsu akan su koyi ko girke-girke ko kuma kwalliya ko kuma dai wani hanya na haɓaka zamantakewan aure. Bari mu koma wurin Malam Adamu. Malam Adamu, tsakani da Allah, ka yi enrolling kanka a wani shiri na musamman na counseling saboda a cikin shirin nan naka na aure?
Ya gaskiya tsakanin da Allah ban yi ba formally. Ban yi enrolling a wani shiri wai don in koyi zamantakewar aure da sauransu ba. Amma dai na san cewa tun da na fara maganar aure na kamar wata 3 ko 4 ko 5 da suka wuce, ina yawan ƙoƙarin wurin consulting magabata. Ina yawan musu tambayoyi akan abubuwan da ban fahimta ba. Mukan zauna daga kan yayi zuwa kan iyaye zuwa kan malamai da waɗanda suke senior professional colleagues haka a wurin aiki da sauransu. Ina yawan musu irin wannan tambayoyin. Bayan nan kuma, yes, bayan nan kuma akwai ainihin littattafai da nake ƙoƙarin ɗaukowa, ko da ba wai littattafai a sunan littafi ba, kamar academic articles haka online daga journals haka da sauransu. Ina yawan ƙoƙari ina browsing, ina karantawa, in ga ina don taimaka wurin abun nan ɗin kaina.
To hakan ya yi kyau gaskiya, duk da ban yi expecting ma in ji waɗannan moves ɗin daga wurin ka ba. To masha Allah, Malam Yusuf, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ka yi enrolling kanka a wani session na counseling saboda ka yi preparing kanka for wannan abin da za ka shiga a rayuwa?
Eh, to gaskiya ban yi ba gaskiya.
Masha Allah. To me ya hana ka yi?
Saboda alhamdulillahi dai tarbiyya da kuma ɗaura mutum, zan ce daga yanayin tasowa a gida zuwa makaranti da sauransu dai. Alhamdulillahi akwai ɗan fahimta, gwargwadon fahimta dai da mutum yake da shi wanda ya yi daga matakin yarinta zuwa yanzu. Insha Allahu, alhamdulillahi. Abun da dai bai sa ni na shiga wannan ƙungiya, makaranta haka ko
Makaranta a ce, na koyon tarbiyyar zamantakewan aure.
To alhamdulillahi, kamar yadda ango ya faɗa dai, muna samun bayanai daga malamai, mukan tuntuɓe su abin da ya shiga mana duhu. Dan ba za ka ce ka san komai ba.
Yauwa, ba za ka ce ka san komai ba.
Bare zamantakewan aure.
Bare zamantakewan aure wani abu ne daban. So iyaye suna taka role ɗinsu mai amfani a daidai wannan gaɓar. Su ma suna taka role ɗinsu wajen daɗa wayar ma da kai akan sha'anin aure, sannan kuma da tuntuɓan malamai. Wannan tambayan tambaya ne mai mahimmanci sosai, saboda samun ilimi akan wannan al'amarin ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai matuƙar amfani. Ya kamata mutum, ko da ya sani, to akwai abun da bai sani ba. So it's good a ce ka nema sani a wurin magabata akan abun da ya shiga ma duhu. To alhamdulillah dai gaskiya abun da ya sa ban jona wani ƙungiya ko wani abu na ƙarin haske akan aure ba, ina da dai fahimta na gwargwadon fahimta. Sannan duba ga littattafa kuma da mutum yake yanzu, akwai littattafan da akwai Larabci, akwai Hausa, yanda in ma baka iya da Larabci ba, za ka karanta shi da Hausan kuma ya tafi a Larabcin da ma'anoninsa da komai da komai yanda za ka fahimta. A duba ga wannan kan, alhamdulillah gaskiya.
To, masha Allah. To, na farko dai, abin da zan yi highlighting, kun ga dai dukkansu waɗanda suke shirin yin aure ne, daga mai wata 5 sai sati 1 sai kwana ma 2. Kuma kun ji dukkan amsoshinsu, suka ce ba su yi enrolling a cikin wani makaranta da zai ba su wani special tarbiyya akan zamantakewan aure ba, sai dai suna tsinta daga nan zuwa can akan abubuwan da zai taimake su. To wannan shine al'adarmu a gaskiya a zamantakewanmu, musamman nan mu arewa. Amma idan muka kula, hatta addini ya karantar da mu cewa duk wani abin da za ka yi, ka nemi ilimi a kan shi. Shi ya sa ma Allah da ya sauke mana Alƙur'ani, sai ya ba mu ilimi practically a wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa duk wannan abin da Alƙur'ani yake faɗa a cikin ayyukan shi na yau da kullum, saboda ya nuna mana cewa ilimi akan kowane abu, abu mai mahimmanci ne, kuma ba za ka ma yi abu yanda ya kamata ba sai in kana da ilimi a kai. To rashin zuwa makaranta ɗin nan da ba ma yi na koyon zamantakewan aure, kamar yadda Malam Yusuf yake cewa muna da tarbiyya, kuma mun tashi mun gani ana yi, kamar yadda wasu da yawa da na sha magana da su ba a nan ba suke cewa ai suna gani, sun san yadda abin yake faruwa. To ba a nan abin take ba. Kada ka yi tsammanin kana kallon yadda abubuwa suke faruwa, ka ga kamar za ka iya yin wani abu a cikin zamantakewan aure. Wallahi sai ka sha mamaki, abin ya baka mamaki, saboda ba a predicting zamantakewar rayuwar aure. Sai in ka je ka gani. Waɗanda ma fa suka je counseling ɗin ba su tsira ba, ina ma ga kuma a ce waɗanda kwata-kwata ba sa zuwa. So gaskiya ya kamata mu farga, mu sa kanmu a cikin irin waɗannan yanayi na koyon ilimi na duk abin da za mu yi, ba ma kawai zamantakewan aure ba, bare ma kuma zamantakewan aure shi kuma wani abu ne na musamman wanda ya kamata mu yi karatu a kai kafin mu shiga. Abubuwan da muka gani a baya ko kuma muke gani a rayuwar wasu ba shi ne zai fito mana a rayuwarmu ba, duk da akwai similarities. Amma dai ya kamata a ce kana da ilimi na musamman akan abubuwan da za ka yi engaging a kai, musamman abu kaman zamantakewan aure. Mu kula mu gani, a zamantakewan aure akwai abubuwan da da yawa za a koya maka a cikin ilimi na zamantakewan aure wanda za ka sha mamaki da yawa. Bari in sake musu wani tambaya, za ku sha mamakin ansoshinsu. Malama Hauwa, kin fara murmushi tun ma kafin in tambaye ki. Za ki iya gaya mun me kika sani yanzu a relationship ɗinki da wanda za ki aura? Me kika fahimta a halayya da ɗabi'u na maza?
Gaskiya na fahimci abu da yawa. Don tun kafin a kai ga maganan tambaya, ina ganin soyayya kala kala. To da aka zo aka kira a rana, ni da a kira ni sau biyar, wani lokacin in ƙi ɗaukan waya. Ran da aka kawo tambaya da kwana 2 sai waya sai ya fara Raguwa.
Ya fara raguwa.
In nayi magana haka sai ya ce a ayyuka ne, kuma bayan da na san da ayyukan ake wannan kiran. Sai aka zo kuma magana aka kawo sadaki aka sa rana. Wani lokaci ma sai a kwana 2 Ba a yi waya ba.
ba a kira ba.
To daga nan kuma sai na fara fuskanta ashe ana cewa mace idan ta yi aure za ta yi haƙuri. Tun kafin ma a yi auren ake wannan haƙurin. Eh, saboda da ana ta nuna maka soyayya, soyayya, to da yanzu kuma abun yana soyayya ne yake raguwa ko yaya ne. Sai kullum dai ina wannan tunanin har ya kai da na tambaye mamana. Nake ce mata ni kam Gashi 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 gashi, take ce min kaɗan ma na gani daga cikin halayen maza. Wani lokacin ma sai idan na yi auren shi zan san wannan haƙurin ne da ake faɗa ba wasa ba. Gaskiya na ga canji sosai.
Masha Allah. To kun gani, ashe wannan ma kawai example ɗin da ta bayar ya ci a ce ka yi karatu saboda shirin shiga wannan rayuwa na aure. Malam Yusuf, za ka iya gaya mana kamar yadda na tambaye ta?
Eh to, abin da
Halayyan mata, ɗabi'u na mata, me za ka iya gaya mana akan ɗabi'un mata yanzu based on relationship ɗinka da wanda za ka aura?
Eh to, alhamdulillah, abin da na fahimta shine shi nema na mace, ko in ce tunda ana magana kan relationship ɗina ne da ita wanda nake nema. So alhamdulillah.
Ɗabi'unta, based on abubuwan da take displaying, me za ka iya gaya mana ka fahimta akan halaye na mata?
Ɗabi'unta, wato kai karan kanka mai neman, dolen ka sai ka tashi ka yi playing wani role kafin nan sai ka ɗaura ta akan hanyar da kai kake so ta bi maka. In ba haka ba za a samu matsala a gaba. So ɗabi'unta alhamdulillah, amma ba za ka ce komai da komai 100% ba. Dole akwai inda za ta yi kuskure. Misali, kaman a ce ko ta ma laifi, sannan kai ka yi shiru baka mata faɗa a kai ba, ko ta yi wani abun da ba daidai ba pertaining to addini misali, ko da kuna waya sometimes za ka iya la'akari da lokutan sallah, ka yi shiru, wata ran ka ji ko za ta yi magana a kai, to za ka iya kawo mata akan wannan. Ko kuma a ce za ta iya, wato misali a ce za ta iya maka wani abu, kai kuma wannan son da kake mata sai ya sa ka ya hana ka ka mata magana ko ka mata faɗa ko ka ja mata kunne. To ba za ka ce neman mace, ka nemi mace ba ku taɓa samun matsala ba, bare yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole ana samun matsala, amma kowa da irin halayyanta. Dole ka yi la'akari da cewa shin tana da kwaɗayi abun duniya, shin tana da addini ko ba ta da addini. So idan ka yi la'akari da wa'innan abubuwan, misali, za ka yi kai kuma ƙoƙarinka ne ka ɗaura ta akan abun da zuciyanka yake so. Misali, kamar ta ma wani abu laifi ne, sai ka yi ta lallaɓinta. So a nan gwara ku samu matsalan kawai. In kun samu matsalan, da ku samu daidaito gaba haka har auren ma insha Allah. So ni dai kawai abun da gaban nan abun da zan iya cewa a kai kawai, kusan na samu irin wannan akasi dai, a samu saɓani, amma ina ƙoƙari na gwada kawai ga abun da ni nake so. Idan hakan bai mata ba, dan ɗaura ta akan shi akan hakan, tunda na san alhamdulillahi na ɗaura ta akan daidai ne. So nakan yi wannan ƙoƙarin dai na ga na mata shi halayyanta kuma alhamdulillahi ban fahimci wani halayya nata na wani abu daban ba, saɓanin tarbiyyanta da kuma iliminta daidai gwargwado. So akan dai samu matsala ta wato wannan fannin. Matsalan da ake samu kuma a nan shine a cikin neman da kake mata, dole za ka fahimci halayyanta, ko daga ƙawaye, ko daga yanayin yadda take mu'amala da kai, ko daga waya misali, kamar yadda ita malama ta faɗa. Misali, ko kamar daga waya ko daga abubuwa dai makamancin irin wa'innan, za ka fahimci abubuwa da dama a ciki. So abu dai kawai magana da zan faɗa nan shine, kai dai a matsayinka na mai nema, ya kamata ka jajirce ne ka ɗaura ta.
Malam Yusuf kaman bai fahimci tambaya na ba.
Okay.
Abin da ka, amma dai za mu haɗu a gaba. Saboda haka bari in koma kan Malam Adamu. Malam Adamu, based on your relationship, me ka fahimta akan ɗabi'u da kuma halaye na mata?
Ok, na fahimci abubuwa da yawa, amma kaɗan daga ciki su ne, mata ba su so a faɗa musu gaskiya. Shine major abin da na fahimta. Yawwa, saboda so many instances, nakan yi
Is it research proven?
Ƙoƙari kamar mun samu issue haka da ita fiancée nawa, in ce mata ai wannan abun shi ne kawai daidai, kamar yadda zan faɗa wa ɗan uwa na namiji. Shi namiji is logical to an extent, ita kuma mace is emotional. Ita kawai abin da take so ta ji shine abin da ranta yake so.
Yake so.
Ko da kuwa abun nan ba gaskiya ba ne. So don haka dole mutum ya fahimci psychology na mata, ta yanda in har yana so su zauna lafiya da su, ko da ba za ka mata ƙarya ba, amma in ta maka wani abu, to ka san ta yanda za ka zaga, ka je ka dawo, ka yi ƙoƙari ka lallashe ta, ka gaya mata wannan abu.
Yanzu abin da ka fahimta, mata ba sa son a gaya musu gaskiya.
Ba su a gaya musu gaskiya kai tsaye. In ka ce za ka rinka gaya musu haka, za ku rinka samun matsala a koda yaushe. Na farko kenan. Abu na biyu kuma shine, na fahimci cewa mata waɗansu irin halittu ne wanda a duk yanda kake so su bi, kai ne za ka nuna musu yanda za su bi. Duk abin da ka ɗaura su a kai, da wannan abin za su tashi. Kamar yadda Malami Alburda ke faɗa ne cewa yaro ƙarami a wani lokaci in ka raine shi akan shan mama, zai tashi akan wannan abun, amma in ka ɗauke shi daga kan wannan abun, sai ya tashi bai da so. Haka su ma mata, a duk abin da ka ɗaura su a kai, kai ne shugaba, dole ka fahimci wannan. Duk ilimin mace, duk arzikinta, duk background ɗinta, a matsayinka na miji dole ka san cewa kai ne shugabanta, kuma yanda kake so ta bi, haka za ka bi da ita. Kada ka yi ceding responsibility ka a matsayin namiji ga matanka saboda wani dalili. In har kai haka, to gaskiya, I'm sorry to say, za ka ga abin da yake ba shi ne ba, saboda na shashsha gwada haka tun daga neman mu.
Instances da yawa.
Yawa, in yi ƙoƙari in ceding wani decision making abu wa fiancée na, amma at the end of the day ba in samu abin da nake so. To don haka tun daga yanzu na fahimta cewa akwai certain abubuwa da hakki na ne akan abin da ya shafi decision, ba zan bar wa mace ta ɗauka mun ba. Dole ni zan yi abuna da kaina.
Okay. To masha Allah, to kun ji views ɗinsu, ko kuma in ce abubuwan da suke ciki kai tsaye a cikin nema na shirin aurensu. Kamar yadda ku yi marking, saboda akwai za mu zo mu fahimta. Kun yadda ba tukunna ma cewa akwai bambance-bambancen halitta na ɗabi'u wanda Allah ya riga ya halitta a tsakanin mata da maza? Zan dukanku ne, kun yadda ma cewa haka? Muna da bambanci kamar yadda muke a sura, a zahiri muna da bambanci. Akwai a psychology ɗinmu, sannan kuma a yanayin ɗabi'u na halittarmu muna da bambanci. Kun yadda cewa haka? Akwai bambanci, akwai wasu ɗabi'u da keɓantattu ne a wurin mata, akwai kuma wanda suke keɓantattu a wurin maza. Kin yadda cewa haka? Kaifa?
Ni ma na yarda.
Kaifa? To kuna ganin mace za ta iya canza namiji akan ɗabi'un da Allah ya halicce shi a kai? Za ta iya canza shi?
Tana iya canza.
Ok. To kun yarda cewa namiji zai iya canza mace akan ɗabi'un da Allah zai iya halitta ya halicce ta akai?
Sosai sosai ma kuwa.
To ni kuma ban yarda ba. Ban yarda ɗabi'un da Allah ya halicce mu a kai ba, kuma ni ba ne, haka research ya nuna.
Haka ne.
Ɗabi'un da Allah ya halicce ka a kai wanda they are innate in you. Ba za namiji ba, mace ba za ta iya canza namiji a kai ba, kuma namiji ba zai iya canza mace a kai ba. Saboda haka Allah ya so mu tafi, haka Allah yake so mu tafi, bambancin da yake tsakaninmu shi zai yi completing ɗinmu a tafiyarmu. Saboda haka in muka gane wannan, to sai mu zauna lafiya. Yana daga cikin major abin da yake jawo mana problems a zamantakewan aure, cewa ke mace kina son namiji ya tafi a yanda ke kike, kai ma namiji kana so mace ta tafi a yanda kuke. To kuma Allah kuma ya riga ya halicce ku a bambance. Da Allah yana so ku tafi a tsarin ɗayan ku, da ya halicce ku dukan ku halayyan ku da ɗabi'un ku ɗaya. Amma saboda giɓin da yake wurinki shi zai cika nashi, giɓin da yake wurinta shi zai cika naka, sai Allah ya sa ku kuka bambanta. To akwai abubuwa da yawa da ya kamata gaskiya in tambaye su kafin mu shiga next session, wanda za mu shiga kai tsaye akan bambanci na ɗabi'u na maza da mata. Saboda haka a wannan gaba muka zo ƙarshen wannan session ɗin. Insha Allah mu haɗu a gaba na gaba wanda za mu shiga mu fahimci bambancin ɗabi'u waɗanda they are natural a wurin maza da mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.